Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro kan mitoci 19 da 22.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na safiya kashi na biyu ga kanin labaran duniyar. A cikin labaran za ku ji gwamnatin Najeriya ta ce mutane sama da miliyan 2 aka yi garkuwa da su a cikin shekara guda tare da hallaka wasu sama da 600,000. Sannan har yanzu ana ci gaba da laluban waɗanda haɗarin jirgin ruwa ya rutsa da su a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sannan miliyoyin mutane a Iran sun shiga rudani sakamakon dakatar da wasu ayyukan da hukumomin ƙasar suka yi a daidai lokacin da kuɗin ƙasar ke fuskantar ƙalubale. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Gwamnatin Najeriya ta ce mutane sama da miliyan 2 da aka yi garkuwa da su a cikin shekara guda tare da hallaka sama da 600,000 baya ga biyan sama da naira tiriliyan 2 a matsayin kuɗin fansa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ke gabatar da kusan naira tiriliyan 5 a matsayin kuɗi ga ɓangaren tsaro na ƙasar a kasafin kuɗin shekara mai zuwa. Ko wannan zai yi tasiri? Tambayar kenan da muka yi wa Yahuza Getso, masanin harkokin tsaro a ƙasar.
Kashi 15 zuwa 20% na wannan kuɗin, idan an shirya za a yi da gaske, zai iya kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da ita. Amma matsalar, wanne shiri ake da shi na yaƙi da rashawa da cin hanci? Kuma wanne tabbaci muka samu daga shekarar da muke ciki ta 2024 dangane da abin da ya shafi accountability mechanism, ma'ana tabbatar da cewar abin da aka bawa wane ya yi abin da ya kamata da su kuma an samu sakamako, sannan an tuhume shi akan me yasa an ba da waɗannan maƙudan kuɗaɗe kuma duk da haka ake samun matsaloli a inda bai kamata a samu ba, inda ya ce in an ba da kaza an yi kaza zai iya yin abin da ya kamata, alhalin maimakon a samu tsaron kullum ƙara samun tsoro ake yi.
Dr. Yahuza Getso kenan, masanin harkokin tsaro a tarayyar Najeriya. A ranar Laraban nan ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 ga Majalisar Dokokin ƙasar, wadda ya kai naira tiriliyan 47.9. Sai dai kaso mai yawan gaske na kasafin kuɗin zai tafi ne wajen biyan basussukar, wanda ya kai wato zai laƙume kusan naira tiriliyan 15.8. Rahotanni daga Ghana na cewa an samu barkewar cutar amai da gudawa a wasu sassan ƙasar, inda a halin yanzu mutane akalla 10 suka rasa rayukansu a yayin da mutane 73 ke jinya a asibitoci daban-daban a ƙasar. Wakilinmu Shamun Bako ya duba mana wannan lamari.
A halin yanzu ina ƙofar babban asibitin birnin Accra da ake kira Ridge Hospital. Nan mutum uku sun kamu da cutar amai da gudawa, wato kwalara, inda suke karɓan jinya. Hanifa Suleiman nurse ce a wannan asibitin.
Hospitals da dama sun fara record cases na about 2 months ago, amma da yake lokacin nan ba samu wani mutanen da suka rasa rayukansu saboda wannan cholera nan ba, shi yasa yayi kamar mutane da dama ba san kamar cholera ya shigo cikin gari ba shi cikin lokacin ga. Kuma abin da ke ciki ne, mutane ya kamata mu kula da ruwan da muke sha, domin ana samun wannan cholera through contaminated water da abincin da muke ci.
Ɗaya daga cikin waɗanda suke karɓan jinya na cutar amai da gudawa, wanda ya buƙaci na saka sunansa, ya min bayanin yadda ya kamu da cutar.
Bayan na shiga bangida kamar sau uku, na yi amai kuma sau biyu, na bar aka kira mini abokina. To da ya zo sai na ce mai to ga abin da ya same ni. Alhamdulillah, yanzu dai ina ganin kamar sauƙi ya fara zuwa.
Tuntuni hukumar kula da kiwon lafiyar ƙasar Ghana ta bayyana cutar a matsayin annoba, wanda ta buƙaci a ɗau mataki don daƙile yaɗuwar cutar da ke yaɗuwa a sassan ƙasar Ghana baki ɗaya. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Jami'an agaji a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na lalaban wasu fasinjoji da dama da suka ɓace sakamakon wani hatsarin jirgin ruwa da ya laƙume rayukan mutane aƙalla 25. Abida Sha'aibu Baraza na ɗauke da cigaban labarin.
Kwale-kwalen da aka makare da fasinjoji fiye da kima ya kife ne a wani kogi da ke tsakiyar Jamhuriyar Congo. Bayanan jami'ai da wasu mazauna yankin da hatsarin ya auku sun ce akwai mata da ƙananan yara a cikin mutane 25 da suka rasa rayukansu. Kwale-kwalen na ɗauke ne da fasinjoji sama da 100.
Wanda ya tashi daga yankin Inongo na arewa maso gabashin babban birnin ƙasar Kinshasa a ranar Talata, yana kuma tsaka ta rasa kogin Fimi ne a lokacin da ya nutse. Hatsarin na ranar Talata shine na huɗu da ya auku a cikin wannan shekarar a lardin Mai Ndombe, yankin da koguna ke kewaye da shi. Akalla mutane 78 suka nutse a cikin watan Oktoban lokacin da wani kwale-kwale ya nutse a gabashin ƙasar, yayin da a watan Yuni mutane 80 suka rasa rayukansu a wani hatsarin jirgin ruwan a kusa da Kinshasa.
Ta wani ɓangare kuma, an kashe fararen hula 10 tare da jikkata wasu 20 a wani hari da dakarun sa kai na arewacin Darfur suka yi a Alfashir da aka yi wa ƙawanya, wanda ya afkawa babban asibitin birnin da wasu yankuna, a cewar masu aikin fafutuka. Kwamitin 'yan gwagwarmaya na yankin ya bayyana cewa sakamakon hare-haren baya-bayan nan da aka kai a cikin garin Alfashir ɗin da kuma asibitin Saudiya, ɗaya daga cikin ɗaruruwan ƙungiyoyin sa kai da ke gudanar da ayyukan agaji sun yi matuƙar tasiri dangane da wannan al'amari. Ya kasance a faɗin ƙasar Sudan dai ana gwabza faɗa da aka shafe tsawon watanni 20 ana fafatawa tsakanin dakarun sojojin ƙasar da kuma na sa kai. A jiya Laraba ne Kotun Ƙolin Ghana ta yi watsi da wasu ƙararraki guda biyu da ke ƙalubalantar sahihancin ɗaya daga cikin dokokin da ke adawa da auren jinsi a ƙasar ta Afirka, lamarin da ya sa wato da ya ba wa shugaban ƙasar damar sanya hannu a kan wannan doka. Inda ba amince ba, Majalisar Dokokin ƙasar ta Afirka ta Yammaci, Ghana kenan, ta amince da ƙudurin dokar a watan Fabrairu wadda ya ƙara daƙile wannan lamari a faɗin ƙasar. Sai dai shugaba Nana Akufo Addo ya jinkirta sanya hannu a wannan doka da aka shigar a kotun kolin ta Ghana wadda aka gabatar da aka yanke wannan hukunci. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Miliyoyin al'umma a Iran sun shiga damuwa sakamakon dakatar da wasu ayyuka da hukumomin ƙasar suka yi a daidai lokacin da kuɗin ƙasar ke wato ke fuskantar gagarumar matsala da dama da yadda ake fuskantar ƙalubale na makamashi a ƙasar. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana rahoto a kai.
A wannan makon, ofisoshin gwamnatin Iran da makarantu da bankuna da wuraren kasuwanci a manyan larduna da babban birnin ƙasar Tehran sun kasance a garkame sakamakon karuwar matsalar makamashi da ƙarancin lantarki. Hakan na faruwa a lokacin da ma'aunin yanayi a ƙasar ya sauka ƙasa da sifili. Ministan makamashi na Iran, Abbas Ali Abadi, a ranar Larabar da ta gabata ya ce cibiyoyin lantarki 13 ne ba sa aiki saboda rashin mai. Ali Abadi ya ƙara da cewa idan aka samar da mai ba za a samu matsala ba wurin samar da lantarki a ƙasar. Duba da cewa an yi wa cibiyoyin gyara, ana fuskantar gagarumar rashin wutar lantarki, abin da ya shafi masana'antu manya da ƙanana a sassan ƙasar ta Iran. Wannan na faruwa wata guda bayan da shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya ce za a katse lantarki domin gwamnati ba za ta iya amfani da mai mai sauƙi da zai gurɓata yanayi ba.
Wani jirgin sufuri na farko a Siriya tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad ya tashi daga filin saukar da tashin jiragen saman Damascus. Jirgin ya sauka a Aleppo da ke arewacin ƙasar a ranar Laraba da ke ɗauke da mutane 43, cikin har da gungun 'yan jarida. Dakarun da ke goyon bayan Assad sun yi watsi da filin saukar jiragen saman ne na babban birnin ƙasar tun a ranar 8 ga watan Disamba, a yayin da mayaƙan 'yan adawa suka mamaye birnin bayan wani farmakin bazata da aka fara kaiwa a ranar 27 ga watan Nuwambar da ta gabata. Tun daga wannan lokaci babu wani jirgi da ya tashi ko kuma ya sauka saboda dalilai na harkokin tsaro. Wani jami'in filin jirgin sama da ya buƙaci a saka ya sunansa ya shaida wa kamfanin dillancin labaran AFP na Faransa kenan cewa za a ci gaba da zirga-zirgar jiragen sama na ƙasa da ƙasa a ranar 24 ga watan Disambar nan, biyo bayan aikin gyare-gyaren da aka yi wa filin jirgin saman. Hukumar tsaro ta ƙasar Rasha ta bayyana cewa ta samu nasarar garkame wanda ya kashe babban hafsan sojin ƙasar ta Moscow, wanda ake zargin dai an ce ɗan ƙasar Uzbekistan ne wanda hukumar leƙen asiri ta Ukraine ta bashi kwangilar wannan aika-aika.